Yanzu ma dai sai da ta je gab da yankewar aka sake ɗagawa, sai dai yanzu ba a ce komai ba. Cikin ɗan zafi-zafi je ya ce, "A wani asibiti ne?" Ɗan jin wancan ya sai kuma ya ce, "General." Yankewar kawai je ya yi ba tare da shi ma ya ce komai ba. Mai da akalar kiran ya yi ga Jabir, bugu biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa je ya ce ya fita, za su fita. Iyakar abin da ya ce kenan ya katse kiran ya miƙe. Rigar suit ɗinsa da ya cire tun shigowarsa ya hangin a bayan kujerar zamansa ya ɗauka tare da ƙaramar bindiga ya tura a gefen ƙugunsa ya fice. Tare suka fita shi da Hafiz da Jabir da Aliyu. Akwai aikin da yake yi. Ko da suka isa General Hospital, emergency suka nufa kai tsaye, tunda an ce accident can tunaninsu ya fara ba su duba farko. Hafiz ne ya tambaya duk da ba su da tabbas ɗin cikakken sunan ɗan Fir'auna bayan Habib. Su dai ma'aikatan asibitin da ke emergency ɗin ba su gane ba, amma alamun da suka gani na cewar su Hafiz jami'an tsaro ne yasa dakta zagayawa da su gadajen da ke cikin emergency room ɗin suna duba. Babu ɗan Fir'auna a nan ɗin. Dakta ya ce, "To akwai dai wani da aka kawo tun da safe yayi accident. Mun ba shi ɗaki awa ɗaya da ta wuce. Al'amarinsa akwai ruɗarwa. Daga baya 'yan uwansa suka zo suka ɗauke su, duk da yana cikin maiwacin hali." Jabir ne ya ce, "Suka ɗauke su kamar ya? Bai ji ciwo ba ne?" "Ya ji ciwo sosai labai, don ko farfadowa ma bai gama yi ba. Mun dai duba su, babu karaya sai raunuka." Kafin Jabir ya sake magana, jiya da ke gefe yana latsa waya tamkar ba sauraron sa yake bai ce, "Miye sunansa?" Yin maganar ne ba tare da ya dago ba, dan ya san idan har Dr. Tayyib ya gansa tsorata zai ya ki faɗar komai. Dr. Tayyib dai ya sha jinin jikinsa akan je. Sai dai da yake bai ganin fuskarsa da kyau sai ya daure ya ce, "Kamar dai Habibu Ƙaura suka ba da a jikin katin." Jiya bai ce komai ba dan ya fahimci dai dan Fir'auna ne. Sai kawai ya nufi hanyar fita. Ganin haka yasa su Jabir yi ma Dakta sallama suka biyo sa. Jabir yi ma a cikin mota suka isko shi, sai da suka shiga su ma Hafiz ya ce, "Bas yanzu a ina za mu gano su kenan?" Jawad da har yanzu hankalinsa na ga waya ba tare da ya dago bai ce, "Unguwar kuke." Ta da motar Jabir ya suka bar asibitin ba tare da sun sake cewa komai ba, dan sun lura akwai abin da yake yi mai muhimmanci a wayar. Sun shiga anguwar Kuke inda je ya sanar musu da daidai inda za su tsaya. A tare suka fita a motar. Jawad ya gaba suka bi su a baya har zuwa jikin jange. Gidan ba wani gida ne mai kyau ba, don irin ginin daɗin nan ne, sai dai a daɗin mai shi ya kasance mai arziki. A rufe ƙofar da ke, hakan ya sa Hafiz kwankwasawa. Kusan mintuna 5 suna tsaye kafin a buɗe a fusace. Ko damar tambayar su su wane ne su wanda ya buɗe ɗin bai samu ba. Je ya tura shi gefe ya shige, su Jabir na biye da shi. Duk tsagirancin tsagiri idan ya gamo da wanda ya fi sa tsagiranci nutsuwa yake yi, hakan ya sa saurayin bai iya cewa komai bai mai da ƙofar ya rufe, shi ma ya bi bayan su dan ya gane Jawad. Dan ban mamaki da al'ajabi ne ya saka tsayawa cika ƙofar falon, don gungun samari ne da adadin su zai iya kaiwa 10. Tsaitsaye da candles kunne a hannu sun zagaye katifar da ɗan Fir'auna ke kwance a tsakiyar falon. Dukkansu idanuwansu a rufe suke, babu mai magana bare motsi. Jabir da Hafiz ne kawai suka yi magana tare da jan birki. Jawad kam uffan bai ce ba. Sai kafa matasan idanu da yi a ransa yana nazarin su. Hannu ya sa da ƙarfi ya bugi ƙofar falon, a take duk suka dawo hayyacinsu suka juyo su duka suna kallon sa. Su Jabir dai abin ya firgita su, amma a mamakin sai suka ga Jawad ya danna kai cikin falon kamar bai ga abin da yake faruwa ba. A baɗini shi ma kuma lamarin ya firgita shi, sai dai ya danne saboda shi mutum ne mai kasadar tunkarar abu kai tsaye. Ko aiki suka fita duk haɗarin waje baya shakkar shigewa gaba. Cike da takun nutsuwa jiya ya ratsa ta tsakiyarsa yana addu'a a ƙasar ransa har zuwa gaban katifar da ɗan Fir'auna ke kwance sambal, jikinsa duk raunuka, wasu an sa bandage. Yi wani irin kukumburewa a fuska saboda buguwar da yi, sai da yi masa kallon mintuna 3 kafin ya ɗago ya kalli samarin da su ma suka kafe shi da kallo tamkar za su cinye sa ɗanye. Iyi tamkar bai fahimci kallon da suke masa ba, cikin kakkausan lafazi ya ce, "Da ni yayi accident ɗin?" Wanda yake gaba gab da katifar sosai ne ya fara hura candle ɗinsa, sannan ya juya ga sauran ya musu nuni da su zauna. Babu masu, duk suka zauna ƙasa suka tankwashe kafafuwansu, hannuwansu riƙe da candles ɗinsu har yanzu kuma a kunne. Sake mai da duban sa yayi ga Jawad ya ce, "Ya kamata mu fara sanin bakon mu ai." Sake ɗaura fuska je yayi kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya gyara tsayuwa da faɗin, "Ni ne na kira waya ɗazun." Karan farko saurayin da babu alamar mutunci tattare da shi ya murmushi da ce ma Jawad, "Hutawar ka lafiya babba. Haɗari da mashin yau da asuba, sai dai abin ya haɗa da mabiya sahu." Jawad tsab ya fahimci ma'anar kalamansa, amma sai yi kamar bai gane bai ce, "Amma me yasa kuka ɗauko su daga asibiti? Suwa yake bibiyar sawun nasa?" Gayan ya ce, "Babba, wannan wasa ne tsakanin rundunar mafarauta guda biyu, sun taɓo inda za a mai da gayya da gayya ne. Dole ne tsakanin mu a fidda wane ne sarki wane ne ba za su biya diyyar jini da jini. Karka damu. Koma gefe kawai ka sha kallo. Don muna respecting ɗin babba.
Ai shi sheri ɗan aike ne, mai shi yake koma ma. Balle idan ka haɗu da waɗanda suka fi ka iya shirin, za mu zuba da su mu ga wa zai kwashi. Idan har suka ci nasara akan mu, na rantse da jinin babata sai na yanke kaina da hannuna da takobin da aikin sa kawai shine shan jini. Kafin jiya ƙara magana, ɗan Fir'auna ya wata irin mimmiƙewa da sakin razananniyar ƙarar da ta firgita ta Hafiz da ke a falon. Shigowa falon ba su ƙaraso ba. Shi kansa Jawad sai da ya toshe kunnensa. Abin mamaki, su kan abokan ɗan Fir'auna ko gizo, sai ma sake miƙewa da suka yi da kendir ɗinsu a hannu suka kuma zagaye shi. Bayan wasu mintuna ɗan Fir'auna ya yi shiru, sai numfashi yake da sauri da sauri. Kafin kuma a hankali ya nutsu waje guda, numfashi na komawa normal. Sake komawa sauran suka yi suka zauna. Na ɗazun nan dai me ya sake magana? Babba, kar ka damu fa, na san akwai harƙalla tsakaninka da shi. Zai miƙe nan da kwanaki kaɗan tun da gashi ya farfaɗo. Alfarmar da muke nema gurin ka kawai likitan da zai dinga zuwa gida kullum yana duba masa waɗannan raunukan. Cikin haushi Hafiz ya ce, kai ku shiga hankalinku, ku faɗa mana abin da ke faruwa. Kafin wancan ya ce wani abu, ji yayi wani munafikin murmushi da yi ma Hafiz magana da ido, ya ɗauke kansa tare da nufar hanyar fita. Hafiz ya sake kallon ɗan Fir'auna yana mai girgiza kansa. Shikenan, za a kawo muku likita. Shi ma yana gama faɗa ya bi bayan jerin saɓaci. Jabir dai bai ce komai ba sai nazarin kayan da ke cikin falon, shi ma ya bi bayan su.
Kusan a tare suka fito. Suna shiga mota Jabir ya ce, basu me yasa za a kawo musu likitan da suka buƙata bayan dukkan alamun mutanen banza ya bayyana a gare su? Numfashi Jabir ya sauke a hankali yana kallon su. Wato Jabir, kowane aiki akwai salon da yake zuwa da shi. Waɗannan yaran da kake ganin su duk a tafin hannuna suke. Dan duk wani binciken da ya dace na kammala yin su akan su, mu bi su a sannu domin samun abin da muke buƙata yadda ya kamata. Kai duk suka jinjina masa cike da gamsuwa don sun san ba zai jefa su a hanyar da za su bulle ba. Sun bar unguwar, Hafiz da Jabir na ta tattauna al'amarin. Jiya kam dai ya yi shiru don kuwa shi kaɗai ya san me yake tattaunawa da zuciyarsa. Jabir ya ce, wannan duniya na da abin mamaki da al'ajabi da ban tsoro. Rayuwar waɗannan mutane ta kankanin lokaci kai ka gani ta isa saka zuciyarka tsorata da sake tsarkake girman Allah. Cike da damuwa Hafiz ya ce, yaran nan fa kamar ba ainihin musulmai ba ne ba ma, sannan da gani kaga ƴan Kulsum. Jiya dai duk dai yana sauraron sa har suka iso station office, ya wuce ya ci gaba da aiki biyu na office da na zuciyarsa. Kalaman abokin dan Fir'auna yake ta harhaɗa waje guda da nazarin sa. Misalin 5 da wasu mintuna na yamma ya dan fita wani waje. Yana son zuwa ainihin inda suka taɓa haɗuwa da ɗan Fir'auna a ranar da Gimba ya kawo masa zancen abin da ya gani. Sai dai kuma hakan bata samu ba saboda yana hanya kira ya shigo wayarsa daga Balarabe. A amsa kowa ya saka wayar ya amsa masa sallama da gaisuwar da yake masa. Ka isa garin nasu ne? Tambayar wa Balarabe. Daga can muryar Balarabe cike da damuwa ce, gani ma har na dawo Alhaji. Ta ina tun nake ta kiran ka baka daga ba. Sai dai bai zo gidan ba ma ashe, kuma mamansa ta ce har waya sun yi lokacin da zai taso. Babu shiri Jagwad ya taka burke ce, kana nufin can ba gida ba tun ran Juma'a? I wallahi Alhaji. Har tuwar zaune Jagwad yayi a cikin motar. Gabansa wace irin mahaukaciyar faɗuwa yake. Cikin rawar jiki ya ɗauka wayar ya katse kiran Balarabe ya fara laliban Jabir. Yana ɗaga ko sallama bai masa ba ya ce, Jabir, maza duba min daga ina Gimba yake a halin yanzu. Daga can Jabir ya ce, kila matarsa ta riƙe sa bata gaji daga nan kayanta ba. A tsawace Jagwad ya ce, Jabir, ka bar masa wasa mana, ka nemo min yaron mutane Jabir, please. Ya ƙara maganar a hankali tamkar zai fashe da kuka. Hankalin Jabir ne ya matuƙar tashi, ba ƙaramin girgiza zuciyarsa ta yi ba jin yadda Jagwad ya yi maganar da tsawa da sanyin murya. Kuma a ƙarshe Jabir ya ce, yi haƙuri, yanzu kana ofis ne? Ga nan zuwa kawai ya iya ce masa ya yanke wayar. Riba sai tare da figar motar da shegen gudu ya koma station. A ofis ɗin sai iska Jabir na jiransa, har wani jirjiri yake ji saboda tashin hankali. Sai da ya zauna sannan Jabir ya ce, me ke faruwa da Gimba? Jabir, ni ma ban sani ba, ranar Juma'a ya tafi kenan amma bai dawo ba. Shine fa na sa a bisa a ga ko yana lafiya, amma sai aka ta marmin bai je ba. Cikin ɗaurewar kai Jabir ya ce, ya salam, to ina ya je shi ko? Yanzu abin da za mu yi, bara mu bibi layinsa, ina fata kun yi waya da shi bayan tafiyar tasa. Kai kawai Jagwad ya girgiza mu Jabir yana faɗin, na kira shi jiya amma bai ɗaga ba. Jabir ya ce, tunda dai kira ya shiga zai taimaka mana. Wayar kawai je ya mika ma Jabir, bai ce komai ba. Gaba ɗaya jiya ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai faman zagaye ofis ɗin yake yi. Jabir kuma na ta ƙoƙarin ganin ya samu inda Gimban yake. Haka Aliyu da Hafiz suka shigo suka same ta, har ma da Rasu da dawowar ta kenan daga tafiya. Haka suka da ƙofar su huɗu suna taimakawa Jabir, inda alama ke nuna musu wayar Gimba na nan din ne ya tada musu hankali har zuwa kasa aminta suke ta sake ninkayar bincike. Cikin girgiza kai Jabir ya ce, kai abin nan akwai rikitarwa, me zai kai sa wannan dajin mai hadari? Ina ga bara ne magana da kamfanin layin nan don muna buƙatar bayanan da Ya fi haka. Abu zai ce hakan shine zai taimaka mana Jabir, don ni kaina ma ya kulle gaba ɗaya. Jawad dai ya ma kasa cewa komai, zaune yake kawai tamkar batun batumi. Aliyu ne ya kiran wanda yake masa aiki a kamfanin layin da Gimba ke aiki da shi. Bayan sun yi magana ije wayar, Jabir ya tura musu lamban Gimba. Ganin magariba ta yi, Aliyu ya ce, "Bas ka kwantar da hankalinka, ni ina ganin ko wasu ne suka yi kidnapping ɗinsa ba za su kai sa wannan jejin ba. Kawai sun yi haka ne domin rikita mana tunani. Idan muka kwantar da hankalinmu za mu fahimci komai cikin sauƙi. Yanzu dai Ma'aruf ɗin ya ce daga nan zuwa safiya zai turo mana komai. Ina ga mu je mu yi sallah da addu'ar Allah ya kubatar da shi a duk inda yake, a kuma hannun duk wanda yake." A tare suka amsa da amin har Jawad. Ko da suka fito daga sallah, Jawad ya tafi gida ne kawai cike da matsananciyar damuwa. Bai shiga gaba ba sai da yi sallar isha'in. A wannan dare idan har aka ce Jawad ya barci to barawo ne. Kwana ya yi miƙiya wa Ubangiji kukansa akan Gimba da murɗaɗɗen al'amuran da ke faruwa a tsakanin nan. Roƙon Allah yake ya bashi ƙarfin zuciya da jajircewa, ya kuma haskaka masa abin da yake a duhu da ya gaza fahimta. Mutuwar ɗan Fir'auna, batan Gimba, mafarkinsa, dalilin auren da aka so yi tsakanin Bilkisu da wanda ba mutumin kirki ba, damuwar da ya ga Alhaji Babba jiya a ciki, duk wanda ya roƙa Ubangiji yana mai kaskantar da kai da fatan samu bai yanka ƙauna daga rahamarsa ba. Allah sai da ya amince masa ya kuma dafa ma al'amarinsa ta inda bai zata ko tsammani ba. Jawad ya tashi ne da wata irin dakiyar zuciya, duk wani digon tsoro da fargaba da ya haifar masa da rudani daga sala a daren jiya sai ya ji sun gudu. Ya tashi cike da yakinin son tunkarar abin da ke tunkararsa. Dole ne ko da zai halaka da izinin Allah sai ya gano su waye suka kashe ɗan Fir'auna, me yasa suka kashe shi, menene abin ne da rayuwarsa da ɗan Fir'auna ya so sanar masa. Yana ji a jikinsa kisan ɗan Fir'auna na da nasaba da abin da ya shafe sa. Menene shi wannan ne bai sani ba. Karfe 7 na safe ya gama shirinsa ya bar gidan. Yau ko gadonsa bai gyara ba, sako ya gani daga Gimbiya Munaya akan za ta sa a kai Bilkisu wajen aiki, ba sai ma ya wahal da kansa ba, idan sun tashi sai ya dinga maido ta da kansa. Godiya yayi ya wuce station cike da jin son jin me ake ciki akan Gimba. Tunda muka shiga cikin masarauta nocin kaina ya nema kwanciya karin farko a tarihin rayuwata da na fara shigar ta. Ƴan uwa, ban san yadda zan misalta muku abin da na gani ba. Abin da kawai zan iya ce muku, masarautar Gagarbado wani katafaren gari ne kawai mai zaman kansa da ke ɗauke da ɗimbin al'umma kala-kala masu abubuwan kallo. Kaina bai sake kwanciya ba sai da muka shiga sashen da na ji an ce na sarauniyar mahaifiyarsa Amatul Rahman, wato garin daɗi na nesa angulu da ta liƙa masai. Ni dai bana cewa ufan, bin sa kawai nake tamkar raƙumi da akala. Mun yada zango a katafaren ɗakin Amatul Rahman da Minal, sai Amatul Lahi idan ta zo daga Nijar. Amatul Rahman ce ta tsaya kaina da hidima har sai da ni wanka canza kaya aka kawo abinci ta takura ni sannan ta bari na huta. Muna zaune tana ɗan jana da hirar saƙon Gimbiya iso gare mu daga amintacciyar baiwarta akan ta ce na kwanta na huta kuma a bani dukkan kulawar da ta dace. To lalle na ga hidima mai ban mamaki da al'ajabi wadda har goga sai da na yi. Ashe ni ma mutum ce mai daraja irin haka. Ɗawainiyar da ake da yi da ni ta zaftare kaso mafi yawa na damuwar da nake ciki akan abubuwa kashi-kashi da ba su girguwa. Tun da Safa kuma ta ji labarin na zo, ta dawo ɗakin sa Amatul Rahman ta tare tana ta min hira. Ban ga Gimbiya ba har dare muka kwanta. Da safe kuma na tashi da shirin fita aiki kamar yadda ba sai tabbatar min za su zo ɗauka ta. Suna ta barcin su, na shiri na tsaf, na cika wayata da caji, don haka na yi tunanin ta nan zai kira ni. Sai dai kusan 7 sai ga ɗaya daga cikin bayan gidan ta zo isar min saƙon kira. Ban bayan ta ne maka fita. Mun isa wajen amintacciyar baiwar Gimbiya da ke falon farko tana jira mu. Na gaishe ta da girmamawa saboda babbar mace ce. Ita ba cike da fara'a ta amsa min tana faɗin, "Sarauniyar Gagarbado na gaishe ki, bakuwar alkhairi. Baki samu ganin ta ba ne tun da kika iso saboda takawa yana mura. Tana sashin sa tun jiya tana bashi kulawa. Akwai direba da ke tsamayen ki a waje, ta ba da umarnin a kai ki gare sa." Fuska ta ɗauke da ɗan murmushi na ce, "Na gode mama, Allah ya ba mai martaba lafiya mai amfani da nisan kwana." "Amin ya rabe," ta amsa min da min nunin abinci da aka ɗora akan babban tire, waina breakfast ɗina. Ba dan nasu ba ta tsare na ci, sannan ta yi min rakiya waje. Duk a zato na Gimba zan tarar, sai dai na iske saɓaninsa, da alama ma dai wannan a cikin masarautar da yake shi ma. Dalliliyar mota baka wulik ya min nuni da na shiga. Bayan mun gaisa, tamkar kazar da kwai fashe ma a ciki haka na shiga. Zuciyata na jin tarin ƙaunar waɗannan adalan mutane. A da na zata idan na rasa mafakar gidan da ba zan sake samun watanta ba. Sai gashi alkhairi na ta ni da rayuwata. Tafiya muke ina tunani kala-kala a cikin raina, ciki har da fargabar haɗuwata da mutum biyu, wato Bas da Yayi Kasim. Ta yaya zan yi aiki cikin natsuwa a tsakiyar waɗannan zakunan? Jiya da isowarsa kenan babu daɗewa yana zaune a kujerarsa ta ofis yana ɗan taɓa aiki da tsumayen su Jabir.
Bai fa mintuna 10 ba suka shigo a jere su huɗu, har Rose da ta dawo jiya. Gaisuwa suka yi cikin musabaha, Rose kuma ta gaishe sa kafin duk su zauna. Bin su kawai da kallo Jawad yake. Jabir ya nuna masa takardar da ke hannunsa yana faɗin, "Wannan su ne bayanan da Ma'aruf ya kawo yanzu nan." Jiya ya ɗago idonsa daga rubutun da yake ma Jabir kallo ɗaya ya ɗauke. "Ka buɗe mu gani," ya faɗa hankalinsa akan kwamfuta ɗin gabansa. Sai dai san ba ma ya fahimtar aikin da yake yi ɗin. Buɗe takardar Jabir ya yi, cikin natsuwa yake bin komai da kallo daki daki. A firgice ya kalli Ji, cikin rawar harshe ya ce, "Ka duba wayarka, alama ta nuna kai ne wanda ya tura masa sako na ƙarshe ta manhajar WhatsApp a ranar Asabar da ƙarfe 6 da mintuna 34." Sai kiran wayoyi barkatai da aka yi masa, amma babu wanda ya ɗaga a ciki, kuma wayar dai tana a cikin jejin nan da muka gani jiya. Abin farin cikin kuma har yanzu layin yana kan waya yana aiki, alamar wayar tana a kunne. Duk sauraron sa suke yayin da Ji ke ta ƙoƙarin duba saƙon Gimba, tabbas ko ya tura masa. Amma sam hankalinsa bai kai ba saboda hidimarsa ba ta bari ma ya leƙa wata kafar yanar gizo ba a gaba ɗaya satin nan da ya gabata. Babu wanda hankalinsa bai tashi ba a cikinsu da wannan voice note na Gimba. Tuni jijiyoyin kan Jawad duk suka miƙe ruɗu-ruɗu, muryarsa cike da damuwa ce, "Hafiz, kai masa Ahmad magana, ina buƙatar helicopter." Cikin matsanancin tsoro suke kallon sa su duka. Ali ya ce, "Boss, wannan fadaji ne mai haɗarin gaske da ko sojoji suna masa shiri na musamman kafin su shige su. Idan ma sun shiga, kalilan ne a cikin su ke dawowa da ransu. Baka tunanin ma wayar aka kai can don a kauda mana hankali?" Cikin rufewar ido Jawad ya bugi tebur ɗin gabansa. "Ali, ya kake so na yi ne? Shin na bar yaron mutane mai mata da 'ya'ya har uku da uwa da ƙannan da suka dogara da shi a hannun waɗanda suke azzalumai? Ali, ya dalili na fa suka kama shi. Wallahi ka tuna rantse maka sai kafata ta taka wannan jejin, ko da kuwa Gimba baya can ko kuwa ni ma ajali na na can." Babu wanda bai firgita da alwashinsa ba a cikin suna ji suna gani ya fice daga ofis din. Ba su da zaɓin da ya wuce goya masa baya. Don wannan shine alƙawarin da suka ɗaukar makawunan su, duk rintsin da ɗayan su zai shiga tare za su shiga 100%. Cikin mintuna 20 suka samu amsar helicopter daga hukumar sojoji tare da sojoji biyu da za su yi masa rakiya bisa tsayawarsa Ahmad. Ofis ɗin jiya ɗin dai suka koma suna tsare-tsaren yadda za su tunkari jejin. A daidai wannan lokacin motar masarauta ta kawo Bilkisu. Godiya ne ma direban da ko sunansa ban sani ba na fice, shi kuma ya juya inda ya fito. Kai na tsaye ofis ɗinmu na nufa, a raina sai jina nake wani iri idan na tuna wai fa akwai aure a kaina yanzu, auren ma na bas. Kowa ya zo suna ta aiki. Shigowa ta sa suka yi min ca da ido har gabana na faɗuwa da tunanin shikenan na mutu, kowa ya san komai. Ummi ta taso da gudu ta ɗale ni tana murna, "Baby, Allah ban yi zaton ganin ki ba yau a ofis." Murmushi ne mata ina amsa gaisuwar sauran da ke ta min yaya jiki. Sai na ji daɗi da Ummi bata sanar da su komai ba sai rashin lafiya. Na zauna a mazauni na, ido na akan Ummi da ita ma ta jawo kujerar ta cikin tebul ɗina ta zauna. "Yanzu angon ke zo ya gama haukata mu da masifa a nan," ta ƙara maganar da dariya. Dan hararta ne da ɗauke kai, ban ce komai ba dan ni kam dama ta ambato saji ne gabana ya faɗi. Na shiga duba aikin da na bari. Ummi ko na ci gaba da tsokana ta dan na tanka, amma na share ta kamar bana jin ta. Dawud da ya shigo yanzu ya ƙara so gabana yana faɗin, "Bili ba suna kira." Babu shiri na ɗago ina kallon sa, shi koyi yar dariya yana zama a kujerarsa da ke kusa da tawa. Ke tafi da adda a baki don wallahi yau a sama yake. Yanzu na je ofis ɗin sa ji ne kamar ne fitsari a tsaye da yanda yake ta masifa. Ban iya cewa komai ba, bani da ikon kuma cewa ba zan je ba. Don haka na miƙe cike da haushi na fita, har Ummi na mun dariyar Allah ya sa aiki za a bani. Dan ta kwana biyun nan huta kawai nake tunda bana zuwa ofis. Ban kula ta ba na fice abina. Ina fitowa na hange sun fito tamkar zakuna, kowa fuskar sa a ɗaure, musamman ma boss. Gaba na ya faɗa a fili na ce, "Ni Bilki, ina kuma za mu je haka?" Bayan da mai bani amsa na isa inda suke, babu wanda ya saurari gaisuwa ta ma a cikin su. Jabir ya nuna min na shiga mota da bas yake gaba, na buɗe na shiga. Daidai da isowar Ros wajen, harara ta yi tana jin tsaki, ta buɗe inda su Aliyu suke ta shiga. Hafiz kuma ya shiga kusa da bas. Mun fara tafiya Hafiz ya miƙo min bindiga, juyowa ne zan amsa na samu damar satan kallon bas. Kansa a duƙe yake yana saka min bindiga albarusai. Amsa ne na juya zamana, ni dai a raina ina addu'ar Allah ya maido mu lafiya. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.